An ce ka ce.
Duk da kiran 'yan bado wanda ake yi wa jagororin shirin zanga-zanga Abu tare Abuja, ƙarshen ƙarshe dai sun mika jadawalin sunayen ƙungiyoyin su Sufeto Janar. Da aka ji shi kakakin majalisa Abbas Tajudeen yana mika kokon bara ga masu zanga-zanga cewa su fa haƙuri su mai da wukar. Duk wanda cewa tuni wasu alkalima ke nunar da cewa 'yan majalisun dattijai da na wakilai a tare Najeriya fa sun fara zanzarewa zuwa Turai.
Tuni da aka je shugaban cocin Evangelical Spiritual Church Elijah Ayodele yana mai fadawa 'yan Najeriya cewa matakar da suka kuskura suka dakatar da zanga-zangar ta nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa a Najeriya da ake shirin yin ta a ranar 1 ga watan Agusta. To gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ba za ta saurari dukkanin wata damuwar 'yan Najeriya ba. Yana mai kara cewa damuwar gwamnatin shine yadda za ta dakatar da watan zanga-zanga. Shi yasa take ta wannan soki burutsun nuna cewa ta damu da damuwar talakawa. Sai can kuwa ita gwamnatin tarayyar Bulatai tana mai ƙara shelantawa 'yan Najeriya cewa ta samar da cibiyoyi a faɗin ƙasar nan inda 'yan ƙasa za su sayi buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 40,000 don magance matsalar tsadar rayuwar da 'yan ƙasan ke ta kokawa.
Da alamu dai 'yan majalisar tare ƙasar nan sun dawo daga rakiyar Mele Kyarin kamfanin Kamfatoman Najeriya kan wasu matsalolin da suka ce dolen dole a fata kamar birki. Amma can daga kotun kolin tare Najeriya alkalma da yake na da cewa babban mashirya tare ƙasar nan Ariwoola zai ajiye madafin ikon tafiya ritaya 22 ga wata Agusta.
A ƙarshe dai su man ji masana kan harkokin arzikin man fetur da iskar gas sun fara bayyana matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sayarwa da matatar man fetur na Dangote ɗanyen mai a kan naira Najeriya ba zai kawo ƙarshen ƙalubalen da ɓangaren matatun ƙasar nan ke ciki ba. Sai dai shi an ji shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa zai ca daidai ji yana mai faɗin cewa akwai haske cikin matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zartar na sayarwa da matatar Dangoten ɗanyen man fetur a kan naira Najeriya, inda yake mai karata zai magance matsalar tattalin arzikin wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3401 dintin. Maganar kai kawo na tsarin tsara fasalin ɓangaren shari'a Najeriya da Ariwoola yake a matsayin babban shari'a tare kasan nan. Da alamu dai zai karkare 22 ga watan Agusta, domin dai alkalin na nuna da cewa Ariwoolan zai ajiye madafi ko idan jalla ya kai mu 22 ga watan Agusta. Domin cikawa adinar tayan aiki da ya same shi da dolen dole, shugaba Tinubu zai zaɓo wani a matsayin babban mai shari'a na tarayyar ƙasa. Ana sa ran dai wanda zai riƙe mukamin shugabancin babban mai shari'a tarayyar ƙasar nan mai shari'a Kudirat Kekere Ekun. A cewar daraktan watsa labarai na kotun kolin tarayyar Najeriya Dr. Festus Akande. Shi ko a gefe guda ɗaya daga cikin masu karakin bil'adama Deji Adeyanji na da ya bulla yana tabbatarwa da hafsan sojin ƙasan ƙasar nan cewa ya dai kamata ya faɗi wa jami'an soji cewa su fa zauna a bariki kar su fito domin hargitsa tsarin zanga-zanga da matasa za su yi daga 1 ga watan Agusta, domin ba su da aiki da za su yi a wurin zanga-zangar, domin dai zanga-zanga ce ta lumana da matasa za su guda da ita. Deji Adeyanji ya ce ganin sojojin da ka iya hargitsa tsare-tsaren zanga-zangar da kuma kawo ɗarɗar azukatan masu zanga-zangar da bai kamata a yi haka ba. Ita kuwa a gefe guda hukumar kula da gidajen gyara.
Hali a Najeriya ce take tabbatar da cewa gidajen gyaran halin a wannan ƙasa fa wurare ne da suke da shamaki a lokacin zanga-zanga. A daka matasan nan masu zanga-zanga a kuli suka je gidajen gyaran hali ko kuwa ofisoshi na hukumomin gidajen gyaran hali. Domin da hukumar ba za ta lamunci duk wani yunkuri na karya doka da ma dai yunkuri na lalata mata tsarin aiki ba.
To sai can kuwa ita tana kaji gwamnatin tarayyar Najeriya ta balla tana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa a yanzu haka ma dai ta samar da cibiyoyi daban-daban a sassan faɗin wannan ƙasa da 'yan Najeriya za su iya zuwa su sai buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 akan naira kuɗi 40,000, inda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce kuma ma dai dukkanin wannan wani mataki ne na daƙile dukkan waccan zanga-zanga da 'yan Najeriya ke shirin yi a wannan ƙasa, da nuna cewa matsalar yunwa da kuma rashin abinci ce ta sanya 'yan Najeriya za su gudanar da waccan zanga-zanga. Da aka ji ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a Muhammad Idris yana mai tabbatar da 'yan Najeriya hakan lokacin da yake zanta da manema labarai jim kaɗan bayan fitowa daga wani taron majalisar zartarwa da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja. Yana mai ƙara da cewa wannan na ɗaya daga cikin tsare-tsare na gwamnatin Tinubu da take aiwatarwa ga 'yan Najeriya a cewarsa, hakan kuma zai sanya zanga-zangar da ake shirin shiryawa a faɗin wannan ƙasa 'yan Najeriya su dakatar da ita saboda irin wannan mataki da gwamnatin ta fara ɗauka na gaggawa.
Ɗan Najeriya da ya hango alƙalma daga fadar shugaban ƙasa na nunar da cewa kowace jiha an ba da umarnin sai da shinkafa buhu akan naira 40,000 mai nauyin keji 50. Caye to a waje Najeriya kenan, domin dai a Najeriya Najeriyawa ne wannan fa bai taso ba. Domin da yanzu ba shinkafa ba kuma inda ake saida ta, inda ake saida ta sai ku faɗi wa Najeriya a jihohin su je wurin in ya so sa sayo. A Najeriya ya ce ana raina hankali a Najeriya Najeriyawa. Ƙiri-ƙiri kana ci gaba da kara kai nan ka a babban birnin jiha, amma ana je maka akwai shinkafa 'yan naira 40,000 40 buhu. Amma ta zamo ba duhu ba ka ganin ta, baka kuma sai inda ake saida ta ba, sai dai bayanin ta kawai a kafafen jaridu. To amma ɗan Najeriya ya ce duk a yi a gama. Ma daman dai ba fito an yi gaskiya na taimakawa Najeriya su samu sawa-sawa ba. A ƙarshen ƙarshe a gawa gari yau waya.
Daga can kuwa su masana kan harkokin man fetur da iskar gas a tarayyar Najeriya aka ji sun fara bayyana cewa umarnin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya bayar na cewa a sayarwa da matatar man fetur ta Dangote ɗanyen man fetur a naira Najeriya. Wannan dai ko kaɗan bai isa ya magance matsala da ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren matatun man fetur na wannan ƙasa ba. Inda har ma aka ji suna mai ƙara ruwaito cewa matsayar da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yanke a zauren majalisar nazartarwa na tarayyar Najeriya da shugaba Tinubu ya amince da kamfanin haƙo ɗanyen man fetur na tarayyar Najeriya na NNPC da ya sayarwa da matatar man fetur ta Dangote a nairar Najeriya da kuma sauran matatun man fetur na wannan ƙasa, da suka ce idan ma dai an ɗauki wancan mataki ne domin kawo ƙarshen matsala ta man fetur ɗin da ake fuskanta a wannan ƙasa. To a gaskiyar magana dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta sani cewa wannan mataki da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka ba zai sa a kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren matatun man fetur na wannan ƙasa ba. Wanda ma aka ji masanan suna mai ƙara faɗawa 'yan Najeriya cewa idan ma dai za a iya tunawa a kwanakin baya ita kanta matatar man fetur ɗin ta Dangote da aka bato can damar sayan ɗanyen man fetur ɗin da naira Najeriya ai ta kokawa akan matsalar ɗanyen man fetur ɗin da kuma sauran ƙalubalen da ake fuskanta a fannin man fetur na tarayyar wannan ƙasa, da kuma yunkurin da aka hangi matatar man fetur ɗin ta Dangoten ta yi na zuwa ƙasar Amurka da Brazil domin ta ci gaba da tunkuɗo ɗanyen man fetur ɗin a matatar tana tacewa, ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki wancan mataki, duk wadda cewa ta riga ta sani cewa ƙasar Najeriya ta fi kowace ƙasa a yankin Afirka isasshen ɗanyen man fetur. Haka kuma an ji masanan suna masu ƙara da faɗin cewa matatar man fetur ɗin kuma ta Dangoten ta zargi kamfanonin haƙo man fetur na Najeriya da cewa suna gudanar da zagon ƙasa ga wannan ƙasa, ya sanya ake samun matsalar ƙarancin man fetur a faɗin sassan wannan ƙasa. Sai dai kuma tuna aka ji wasu mutane 15 ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta farfaɗo da dukkanin tattalin arzikin ƙasa ta ɓalla tana mai kira ga Mele Kyari da cewa gaskiyar magana da ya sauka daga kan jagorancin kamfanin haƙo man fetur ɗin na tarayyar Najeriya, saboda dai ƙungiyar ta riga ta gano cewa rashin jagoranci na gari ne ke janyo wacce matsala da take addabar ɓangaren kamfanin haƙo man fetur ɗin na tare wannan ƙasa, wanda kuma suka ce hakan ma dai ya ƙara haddasa irin matsin rayuwa da gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu ta faɗa a wannan lokaci. Cikin wata sanarwa da suka raba manema labarai ce aka ji shugabanta Honorable Esosa Iyawe aka ji yana mai tabbatar da duniya cewa za su ci gaba da fafutukar ganin cewa har sai sun samu nasara an dakatar da Mele Kyarin akan jagorancin kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya, saboda dai gaskiyar magana baya gudanar da jagoranci na gaskiya. Kana kuma ma dai suna da buƙatar a samu wani kwamiti da zai haɗin gwiwa da majalisar wakilan tarayyar Najeriya akan harkokin man fetur na Najeriya, wanda kuma suka ce dole ne a zuba bincike na kwakwaf don a gano irin abubuwan da ke faruwa. 'Ya'yan ƙungiyar dai guda 15 ɗin sun zargi shugaban kamfanin na NNPC da sauran wasu ma'aikata na gudanarwa na kamfanin da cewa suna ɗaya daga cikin mutanen da suke ci gaba da yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya zagon ƙasa wajen ganin cewa ta samu nasara a ɓangaren man fetur a wannan ƙasa. Sai kuma shi an je shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa Zacch Adedeji yana mai faɗawa duniya cewa akwai haske cikin matakin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya zartas na sayar da ɗanyen man fetur ɗin ga matatar Dangote da sauran wasu matatu na tarayyar Najeriya akan neran Najeriya, da ya ce kuma hakan ma da yana mai ganin cewa zai magance matsalar tattalin arzikin wannan ƙasa, inda yake mai kara cewa saboda dai ya riga ya gano cewa inda aka sayar da ɗanyen man fetur ɗin akan neran Najeriya, to dai ƙasar Najeriya ya kiyarta cewa ma dai za ta samu dalar Amurka biliyan 7 da 'yan ɗoriya a duk shekara, wanda yake mai ganin cewa ta hakan kawai gwamnatin tarayyar Najeriya za ta iya farfado da tattalin arzikin wannan ƙasa. A daidai jin yana mai bayyana hakan ne lokacin da yake gabatar da dalilai da ya sanya shugaba Bola Ahmad Tinubu ya umarci kamfanin man fetur na tarayyar Najeriya da ya sayar da ɗanyen man fetur ɗin akan naira Najeriya. Yana mai kara cewa kuma ma dai a kowane watan duniya za a samu ragowar kashe kuɗaɗe wajen shigo da ɗanyen man fetur ɗin daga ƙasashen ƙetare, da ya ce kuma kuɗaɗen da ake sa ran cewa za a rage kashewar sun kai naira miliyan 660 a kowane wata. Saboda haka ne aka ji shugaban hukumar tattara kuɗaɗen harajin ta tarayyar Najeriya yana mai ƙara jaddada cewa matakin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka zai rage dogaran da ƙasa Najeriya take yi akan masayar kuɗaɗen ƙasashen waje da shigo da kuma ɗanyen man fetur ɗin da ya ce ya kai kusan kashi 30 zuwa 40 na kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya take kashewa.
To sai dai a sa'ilin da ake ci gaba da wasan daro, masu shirin zanga-zanga cewa su zama 'yan badu idan ba ga tsoro ba su fito su faɗi su wane ne ke jagorancin zanga-zangar. Alkalma da tare Abuja ke nuna da cewa masu zanga-zanga da dai sun fito fili karara, kuma ma har sun aike da wasiƙa wa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, inda suka girke masu jagorancin zanga-zanga da tabbatar mishi da cewa suna fa bukatan a ba su kariya da ya kamata. Babban lauyan Najeriya Ebun Olu Adegboruwa, babban lauyan Najeriya kuma babban lauyan masu zanga-zanga ne da ya rubuta wannan wasiƙa wa Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya. A cewar shi dai suna buƙata a ba su jadawalin jami'an 'yan sanda da za a tura su su kula da zanga-zangar. Domin da mu ma muna za mu yi zanga-zangar bisa tsari ne, ba za mu yarda da dukkan wani yunkuri na hargitso jami'an tsaron da ba ba mu jadawalin sunayensu domin ƙididdige su ba. Rundunar 'yan sanda dai ta gayyaci Adeboruwan domin tattaunawa a Talatan nan da ƙarshen kashe da ya girke bukatu na masu zanga-zanga da tabbatar da cewa zanga-zangar za a yi ta bisa ka'ida kuwa ba za ta shallake doka ba. Sako a gefe guda shi kakakin majalisar wakilai tare Najeriya Abbas Tajuddin da ya bulla yana kira ga matasan da suke shirin zanga-zangar da cewa su mai da wukar, domin dai dukkanin matsalolin da suka girke da dalilin da ya sanya suka shiga zanga-zanga gwamnati ta ji su kuma ana fafutuka wurin magance su. A cikin kakakin majalisar dai shirye-shirye sun yi gwaɓi musamman dai na tallafa da taimaka matasa a Najeriya da gwamnati shugaba Tinubu take ta faman yi da ya kamata a ce matasan sun fahimci ta. Amma dai a cewar kakakin majalisar wakilai tare Najeriya a shirye take wurin tsayawa da matasan da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa da su domin tabbatar da cewa goban su yayi kyau a daka su baiwa majalisar amanna. Sai dai tuni wani rahoto ke na da cewa 'yan majalisar wakilai tare Najeriya da dattijan Najeriya Wasun su fa ganin matsowan zanga-zanga nan sun tsallake zuwa ƙasashen ƙetare domin gudun kota kwanan abin da ka iya faruwa a zanga-zanga da matasan za su fara a 1 ga watan Agusta. To sai dai a gefe guda shi wakilin 'yan kasuwar jihar Kaduna Alhaji Shaibu na Debala yana sanar da matsayin 'yan kasuwan jihar Kaduna kan zanga-zanga da wasu ke shiryawa a salin taron gani da gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya yi da masu ruwa da tsakiya jihar Kaduna. Da wakilin 'yan kasuwa ya jaddada matsayinsu cewa ba sa goyon bayan zanga-zangar.
Mai girma gwamna, na tsaya nan ne domin in yi maka cikakken bayanin matsayar 'yan kasuwan jihar Kaduna. 'Yan kasuwan jihar Kaduna ba sa goyon bayan a fito a yi zanga-zanga. Ba sa goyon bayan a fito a yi tashin hankali. Domin kamar maganar da ka faɗi, su ne mutane na farko waɗanda ana fitowa za a lalata dukiyoyinsu, a kashe rayuka, a rusa shaguna, a fasa gidaje. Su ne wanda abubuwan nan yake fara shafa. Mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, mu al'ummar jihar Kaduna, musamman 'yan kasuwa, muna goyon bayan wannan tsare-tsare naka na sauraron al'ummar jihar Kaduna. Domin irin wannan taro da ka kirawo na masu ruwa da tsaki, dama da hagu, na kowanne fanni, to irinsa ne aka rasa a baya na rashin sauraron al'umma. Amma inda ana irin wannan, ba za a dinga fadawa cikin matsaloli na baya ba. Muna sane da irin abubuwan da suka faru a shekarun baya na rikice-rikice kamar yadda ka faɗi, da wahalhalu da mutane suka fada, wanda ike ya jefa al'ummar jihar Kaduna a cikin haɗari. An wahala ba kaɗan ba, an ƙona wurare, masana'antu, gidaje, dukiyoyin jama'a ba kaɗan ba. Saboda haka, mai girma gwamna, 'yan kasuwan jihar Kaduna suna tare da gwamnatin jihar Kaduna da al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya, ba sa goyon bayan a fito a ce za a yi zanga-zanga a tada hankali. Musamman ma mu 'yan kasuwan jihar Kaduna yanzu muke farfadowa sakamakon irin abubuwan da ya shafi 'yan kasuwa a gwamnatin da ta wuce, yadda aka rurrusa mutane wurare. To yanzu ba ma son a sake taɓa wani ɗan kasuwa, a rusa masa wuri, a lalata masa abubuwa. Yanzu fata muke yi Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, ya bunƙasa arzikinmu da ci gabanmu. Allah ya taimake mu, ya taimaki gwamnatin jihar Kaduna, mai girma gwamna da jami'an gwamnatin jihar Kaduna. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Wakilin 'yan kasuwan jihar Kaduna Alhaji Sha'ibu kenan yake jaddada goyon bayan gwamnatin gwamnan Malam Dr. Uba Sani. Da coci dai sun barranta da zanga-zanga da ake ƙoƙarin shirya shi a nan jihar Kaduna.
Duk can kuwa tana aka je shugaban cocin Evangelical Spiritual Church Elijah Ayodele yana mai fadawa 'yan Najeriya cewa matakar dai aka kuskura aka dakatar da zanga-zanga nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa da ake shirin yi a ranar 1 ga wata na Agustan da ke gab da shiga, to gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu dai ba za ta saurari dukkanin damuwar 'yan Najeriya ba. Yana mai kara da cewa damuwar gwamnatin shine yadda za ta dakatar da waccan zanga-zangar, shi ya sanya take ta soki burutsun nuna cewa ta damu da damuwar talakawa. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church ɗin Elijah Ayodele yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa wancan mataki na gudanar da zanga-zangar shine kawai zai girgiza zuciyar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauki matakin gyara na tabbatar da 'yan Najeriya sassauci na matsin rayuwa da yunwa da 'yan Najeriya ke fuskanta a halin yanzu. Yana mai ƙara cewa su kansu sanatoci da gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya ai dukkaninsu sun damu da waccan zanga-zanga ne sanya suke ta ɗaukan mataki na nuna rashin amincewa da a gudanar da zanga-zanga a tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sa Oluwatosin Ayodele yana mai tabbatar da duniya cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ba ta yi abin da ya dace ba wajen daƙile wahalar da yunwa da ake fuskanta a wannan ƙasa. Saboda haka ne yake mai ƙara da cewa hanya ɗaya tilo da ita gwamnatin za ta iya jin raɗaɗi a gurin al'ummar ƙasar ita ce ta gudanar da waccan zanga-zanga, saboda dai shine yaren da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fi ganewa. Sai dai kuma an je jagoran ɗariƙar cocin ta Evangelical Spiritual Church ɗin Elijah Ayodele yana mai faɗawa 'yan Najeriya cewa duk da dai baya ƙarfafa gwiwar a gudanar da waccan zanga-zanga saboda dai ba ita ce mafita ba ga wahalar da ake fuskanta a halin yanzu, amma dai yana mai ƙara da cewa zanga-zangar ita ce dai kawai ta tashi hankalin gwamnatin tarayyar Najeriya har ya sanya ta fara ɗaukan matakai na gyara da kuma gwamnonin wannan ƙasa da su kansa sanatocin da ya ce sun zauna ba sa gudanar da ayyukan da ya dace wanda zai daidaita dukkanin wani ma'auni na wahala da ake fuskanta a wannan ƙasa, wanda har ma Aka je na mai kara cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tunda ta zo ma dai bata gudanar da wani abin kirki da 'yan ƙasa za su ce sun yi alfahari da shi ba, illa dai walalu da suke ta fuskanta da fadawa cikin damuwa da yake mai ganin cewa dole ne 'yan Najeriya su fusata su ce za su gudanar da wancan zanga-zanga, saboda ta hanyar ne kawai suke ganin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ɗauki matakin gyara. A ƙarshe ne kuma aka je na mai ƙara da cewa dole ne kuma ya yi kira ga dukkanin masu shirin yin zanga-zangar a faɗin wannan ƙasa su ba hankali kada dai su jefa 'yan Najeriya cikin halin matsin rayuwa da ya wuce wanda ake ciki a yanzu da kuma targuɗa da ragowar zaman lafiyan da ake da shi a wannan ƙasa. Yana mai ƙara cewa ya kamata dukkanin masu shirin yin zanga-zangar su tabbatar da cewa za su bi hanyoyin da suka dace ne wajen gudanar da wancan zanga-zanga domin nuna gwamnatin tarayyar Najeriya suna cikin damuwa.
To sai dai can a gefe guda majalisar ƙasa ta dai ta na tabbatar da jagoran kamfanin Kamfato Najeriya Mele Kyari cewa bata fa lamunce da ke ɗaukar lamuran jagorancin kamfanin Kamfato man Najeriya ba yanzu haka. 'Yan majalisa guda 15 da suka gamgame suka kira kansu The Economy Rescue Group, wato haɗakan zarata domin ceto tattalin arziki. Su ce ba za su lamunce da Mele Kyarin ke fafutuka wurin ganin ya gurgunta tsarin ci gaban tattalin arzikin Najeriya ba. Jagoran 'yan majalisa ɗan majalisa Isosa Iyawe ya ce kamata ya dakatar da Mele Kyari idan kan yi sarƙabalballiya da ke kamfanin Kamfatoman da ma dai gazawar shi wurin daƙilar rikita ta rikita gwamnatin tarayya da Aliko Dangote. Haka zalika majalisar wakilai tarayyar Najeriya su ce a dakatar da shi domin binciken kamfanin Kamfatoman Najeriya, domin bincika wasu batutuwa na zarge-zarge da daman gaske da ake Mele Kyarin akan damalmala tsarin kamfanin Kamfatoman Najeriya. 'Yan majalisa suka ce kamfanin Kamfatoman dai nan ne rariyar da ake tattara tattalin arzikin Najeriya da bai kamata ce an bar Mele Kyari yana ci gaba da miƙe kafa halin akwai zarge-zarge akan shi da daman gaske ba. To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa Salaman ce ka ce, ku faɗa matasan da suka shirya zanga-zanga a ƙasar nan, tunda shugaban ƙasa ya ce a yi haƙuri a janye, a ga irin matakin da shugaban ƙasan zai ɗauka. Sakon Sabutu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Mai wannan sako ko ya ce salam, Allah ne kawai zai iya canzawa ƙasa ta Najeriya matsin tattalin arzikin da take ciki. Kana ya ba mu shugabanni masu tausayi da adalci. Sako daga magayakin shika. Hamza mai hoto tsibirin iya ya ce, Allah ya kawo mana sauƙin wannan tsadar rayuwa da muke ciki. Shi kuwa Balaraba mai shayi Nasarawan doya cewa yi maganin damuwa ba zanga-zanga ba ce. Mai wannan sako kuwa cewa yi mu a zaɓen ƙananan hukumomi da zai gudana a ƙaramar hukumar Igabi. Sahabi Murtala Igabi matashin ɗan siyasan nan shine mafita domin kuwa ya kasance jirgin fito na al'umma. Sako daga Habibu Igabi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki-biki akan madafiko ne kamata sun ce ɗaya musu da kwanakin da su ya kama madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talatan nan kwanakin su dawo 1032 kacakal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kama madafiko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗa da akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ya aka yi da dume da dabawan ribar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin ya da rakin kamfanci maga gulayi a zuwa da bolan dina ba dubi jala hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadan leƙur kawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zuwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yarkan shirye-shirye na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.